Anani ce, ga tanan ga tanan ku. A cikin ƙauyen Lantarki akwai wani bawan Allah mai suna Malam Bukar. Malam Bukar manomi ne kuma mutumin kirki ne. Manomi ne mai ƙwazo kuma mai yin rangwame ga mutane a duk lokacin da ya zo siyar da kayan gonarsa. Kullum ka ga Malam Bukar a cikin fara'a yake. Gonar Malam Bukar ita tafi samar da sababbin kayan lambu da 'ya'yan itatuwa masu laushi da zaƙi ga mutanen dukkanin ƙauyen. Kayan gonarsa ko da yaushe sababbi ne, kuma kamar yadda na faɗa muku, arha ɓagas yake sayarwa da mutane. A ɗaya ɓangaren kuma akwai maƙocinsa, wato Malam Jibrin. Malam Jibrin shi ma manomi ne, amma mugu ne, gashi haɗamamme. Saɓanin Malam Bukar, Malam Jibrin samsam ba shi da ƙwazo. Idan ya tashi siyar da kayan gonarsa, sai ya ninka farashin da Malam Bukar yake sayardawa har sau uku. Shi yasa a ko da yaushe za ku ga mutanen ƙauyen suna rububin zuwa shagon Malam Bukar domin siyan kayan gona. Ko da Malam Bukar bai fito da wuri ya buɗe shagonsa ba, haka za ku ga mutane sun yi layi suna jiransa. Babu inda ake siyan kayan gona masu kyau da sauƙi kamar gurinsa. Shi kuma Malam Jibrin, ko da ku ya yi sammako ya fito tun da asusuba, ba wanda zai kalli inda yake. Hakan ya sa Malam Jibrin ya tsana Malam Bukar tsana mai tsanani. Wata rana Malam Jibrin yana zaune a shagonsa ya murtuƙe fuska kamar yadda ya saba. Sai wani wanda yake baƙo ya shigo garin. Ya shiga kasuwa domin ya sayi kayan marmari. Sai ya ga mutane sun cika maƙil a shagon Malam Bukar. Shi kuma Malam Jibrin ko mutum ɗaya bai gani ba. Sai ya ji tausayin Malam Jibrin. Sai ya ce bari ya je gurinsa ya siya. Yana zuwa kuwa sai ya ce, "Malam, nawa ne tufa?" Ko da Malam Jibrin ya buɗe baki sai ce, "Ai wannan tufan kana ganin sa jazir, jiya jiyan nan aka yi girbin sa, ₦2,000 ne kacal." Baƙon nan ya yi salati ya ce, "Tufa guda ɗaya ₦2,000? Ba fa buhun tufa na ce ba, wannan guda ɗaya ƙwallon ƙwal nake so." Malam Jibrin ya ji haushi ya ce, "Ka ga malam, in baka siye ajiye min kayana ka yi gaba." Mutumin kuwa ya ce a ransa, "Ayya, sai yanzu na gane dalilin da yasa aka cika wancan shagon, shi kuma nan ko mutum ɗaya. Gashi kayansa da tsada, gashi kuma ba shi da hali mai kyau." Ya tafi abinsa ya je ya bi layi a shagon Malam Bukar ya sayi tufa mai zaƙi kuma a arha ɓagas. To fa da Malam Jibrin ya ga haka sai ya ce, "Idan fara abubuwa suka ci gaba a haka, sai dai na nemi wata sana'ar. Ina mamakin yadda kayan gonar Malam Bukar suke saurin nuna haka, gashi kuma ya ta siyarwa da arha, wai shi baya son riba ne?" Shi kenan dai ya fara ƙulle-ƙullen yadda zai yi ya cutar da Malam Bukar da gonarsa. Wata rana wani mabaraci ya shigo cikin kasuwar, sai ya hango kayan Malam Jibrin, wato kayan marmarinsa da yake saidawa, duk sun fara riɓewa, wasu ma sun lalace sun riɓe ɗin, sai dai a zubar. Sai kuwa mabaracin nan ya ƙarasa inda Malam Jibrin yake, ya ce, "Don Allah ka taimaka min, ni ko ba sababbin ba ko ruɓaɓɓun ne ka ɗan san min kayan marmari in ci, rabona da abinci yau na fi sati." A fusace Malam Jibrin ya ce, "Tafi daga nan, ba za a bayar ba. Ai ni da in baka gwanda na zubar da su. Ɓace min da gani." Mutumin nan ya tafi simi simi simi. Malam Bukar yana daga zaune a shagonsa ya hango abin da ya faru, sabida haka sai ya kira wannan tsoho. Ya ba shi sadakar kayan marmari masu kyau masu zaƙi, ya ce, "Gashi nan ka je ka ci." Wannan tsohon ya ji daɗi ya masa godiya. Abin da kowa bai sani ba shine bayan ƙwazon da Malam Bukar yake da shi a kankin kansa, akwai wasu aljanu guda uku wanda suke ɓadda kama su zo a matsayin wadanni kullum da daddare. Su zo su zuba ruwan alkhairi a cikin gonar Malam Bukar, suna yi kuma suna rawa a cikin nishaɗi. Ba don komai suke yin hakan ba, saboda taimakon da Malam Bukar yake yi wa al'umman garin. Wannan dalilin shi yasa kayan gonar Malam Bukar yake saurin nuna kuma suke da zaƙin gaske. To dai ana nan ana nan. Wata rana sai aka aiko wa da Malam Bukar wasiƙa cewa ɗiyarsa wacce take ƙauyen Danderu, wato Abulle, ta samu ƙaruwa. A cikin farin ciki Malam Bukar ya ce, "Aiko ya zama lallai lallai na ziyarci Abulle, ‘yata ta kaina." Daman Abulle ita kaɗai ce ‘yar da Malam Bukar ya mallaka, mahaifiyarta kuwa ta daɗe da rasuwa, sabida haka yana jin labarin haihuwarta ya yanke shawarar cewa zai ziyarce ta na ɗan wani lokaci. Ya ba wa mutanen ƙauyen amanar gonarsa.
Shi bai ma san cewa akwai wasu aljanun wadanni waɗanda suke zuwa yi masa ban ruwa a ko da yaushe ba. Washe gari Malam Bukar ya shirya tsaf ya fito ƙofar gari, mutane suka fito ana ta masa bankwana. Ba a son ran mutanen ƙauyen Malam Bukar zai tafi ba, amma ba yadda za su yi, haka suka yi bankwana da shi. A yayin da mutane suka taru ana ta masa bankwana, shi kuma Malam Jibrin yana tsaye yana ta ƙulla makirci a zuciyarsa, so yake a ce lallai lallai kafin Malam Bukar ya dawo ya lalata masa gona. Ko bayan tafiyar Malam Bukar, kayan itatuwa masu kyau nunannu ba su yanke wa mutanen ƙauyen ba, sabida daman Malam Bukar yana da kaya da yawa da yawa da ya tara ya ajiye a shagonsa. Sabida haka cinikin da Malam Jibrin yake tunanin zai samu idan Malam Bukar ya yi tafiya, shi ma dai bai samu ba. Kwata-kwata mutane ma sun daina zuwa shagon nasa siyan kayan itatuwa. Wani abin mamaki shine mutanen ƙauyen nan ba sa rashin lafiya. Dalili kuwa shine sabida suna cin kayan itatuwan da suke siya a hannun Malam Bukar. Wata rana da daddare, Malam Jibrin ya yi saɗaf-saɗaf ya shiga gonar Malam Bukar ya sato kayan marmari masu kyau. Washe gari da safe ya zo ya kasa a shagonsa. Ya ɗauka idan mutanen garin suka ga kayan marmari nunannu masu kyau za su zo su siya, amma ina, haka ya tashi ko sisin kwabo bai samu ba. To fa, a nan ne ya yanke wata shawara. Da dare ya yi, sai ya yi saɗaf-saɗaf ya ziyarci gidan Malam Mudi. Malam Mudi dai shi ne mai ba da maganin gargajiya a garin. To tun da dai mutane ma ba su fiye ciwo ba, shi ma baya samun ciniki. Sabida haka sai Malam Jibril ya ga cewa babu wanda ya kamata ya haɗa baki da shi a lalata gonar Malam Bukar kamar Malam Mudi. Ya ɓadda kama ya saɗaf-saɗaf ya je ya same shi. Ya ce, "Malam Mudi, na kawo maka wata harka ta samu." Malam Mudi ya ce, "To ina jin ka." Ya ce, "Wai yaushe rabon da mara lafiya ya zo nan gurin ka karɓan magani?" Malam Mudi ya ce, "Kai kai, gaskiya an jima, ai mutanen garin nan lafiyayyu ne." Malam Jibrin ya ce, "To bari in gaya maka dalili. Dalilin lafiyar mutanen garin nan sabida suna cin kayan itatuwa ne daga gonar Malam Bukar. Idan kuwa gonar Malam Bukar ta ci gaba da ba da kayan amfanin gona masu kyau masu saka lafiya, kaga kai da samun na abinci sai dai ka canza sana'a." Malam Mudi ya ce, "Ai kuwa haka ne, to yanzu me kake tunani?" Malam Jibrin ya ce, "Ato, dabara dai ta rage ga mai shiga rijiya." Sai Malam Mudi ya ɗan yi jim. Can an jima sai ya shiga ɗaki ya fito da wani ƙullin magani ya miƙa wa Malam Jibrin. Ya ce, "Idan za ka iya zuwa cikin gonarsa ka je ka barbaɗa wannan maganin, to gonar tasa za ta lalace. Duk abin da aka shuka ba zai fito ba, idan ma ya tashi tsirowa ma a lalace zai tsiro, yadda babu wanda zai amfana." Ai kuwa da gudu Malam Jibrin ya karɓi wannan garin magani. Ya bi dare ya je ya zuzzuba a gonar Malam Bukar ko ina da ko ina. Yana gamawa ya ce, "Yawwa, yanzu mutane babu makawa, sai dai su dawo wurina suna siya." Da gari ya waye, mutanen gari suka fara fitowa, ga mamakinsu sai suka ga cewa gonar Malam Bukar ta bushe kamar ba a taɓa yin shuka ba. ‘Yan kayan gonar ma da suke ciki duk sun bi sun yamushe sun lallace. Kowa ya cika da mamaki. Ca suke, "Me ya faru daga jiya da daddare zuwa safiyan nan? Eh, yanzu me za mu ci? Yanzu a ina za mu dinga samun kayan gona masu amfani masu kyau?" Sabida haka ba su da zaɓi, haka suka koma siya a gurin Malam Jibrin. Malam Jibrin kuwa abin nema ya samu, sabida haka ya tsawwala farashinsa ya kuma ƙara masa kuɗi. Abin da da bai fi ka siye shi a hannunsa ma a ₦5 ba, to fa yanzu sai ka ba da ₦15. Haka dai mutanen garin suka ci gaba da rayuwarsu cikin ƙunci, suna ta Allah Allah Malam Bukar ya dawo. Ko da Malam Bukar ya dawo, bai tsaya a ko'ina ba sai a gonarsa. Ya je ya tarar gonarsa ta lalace gaba ɗaya. Baƙin ciki ya lulluɓe zuciyarsa. Mutanen ƙauyen suka zo suna ta jajanta masa, suna ba shi labari cewa sun yi ƙoƙari ma su ɗan yayyafa taki a lokacin da baya nan, amma fa abu ya ci tura. Malam Bukar ya ce musu ba komai, ya karɓi ƙaddara, ya tafi gida yana baƙin ciki. Ashe lokacin da ya ziyarci gonarsa, waɗannan wadannin guda uku masu taimaka masa sun gan shi. Su ma kuwa ganin cewa Malam Bukar yana cikin baƙin ciki, sai ransu ya ɓaci, su ma suka cika da baƙin ciki, sai suka ƙudurci aniyar cewa za su taimaka masa.
Da daddare da Malam Bukar ya kwanta bacci, sai ya yi mafarkin cewa wasu wadanni guda uku sun zo masa, sun kawo masa wani magani a cikin wata ‘yar kwalba, kuma sun umarce shi da cewa ya ɗauki wannan magani ya je ya yayyafa ya barbaɗa ko'ina a cikin gonarsa, komai zai daidaita. Ko da ya farka daga bacci, sai ya ga wannan kwalba irin wadda ya gani a mafarkinsa, ya ganta a kan tabarma. Ai kuwa ya ɗauka, bai yi wata wata ba, ya yi maza ya shiga gonarsa, ya je ya yayyafa wannan garin magani. Yana yayyafawa kuwa sai kawai ƙasa ta fara girgiza da ƙarfi. Mutanen ƙauye kowa ya ruɗe, ana ta gudu ana nafsi-nafsi. Can sai ga wani hadari ya gangamo. Kafin ka ce me, sai ga kayan marmari nan suna ta zubowa a sama. Ana ta ruwan kayan marmari, su tufa ne, ayaba ne, lemon zaƙi ne, gwanda ne. Ai kuwa mutane a cikin farin ciki suka taho, kowa ya zo ya fara kwasa, kowa ya kwashi iya son ransa. Mutumin naku, wato Malam Jibrin, ba a bar shi a baya ba, shi ma ya ɗauko kwando ya cika shi fal da kayan marmari. A yayin da kowa yake cin kayan marmari ana murna ana tsalle, mutumin naku ko da ya gatsa tufa a bakinsa, a maimakon ya ji tufa, kawai sai ya ga komai ya zama ƙasa. Ya ce, "Me ya faru? Me zan gani?" Ya ɗauki lemo ya gatsa, shi ma dai ya ji ƙasa. Kuma yana ta kallo kowa dai kayan marmari yake ci abin sha'awa, amma shi da ya gatsa a bakinsa sai dai ya ga yashi. Shi kenan kuwa ya tafi gida a tsorace. Shi kuma Malam Bukar gonarsa ta dawo daidai. Waɗannan wadannin guda uku suka zo da daddare suka ci gaba da yayyafa masa ruwa. Kafin gari ya waye, kayan gona sun fito bulu-bulu, kayan itatuwa masu zaƙi masu kyau. Ai kuwa Malam Bukar ya zo ya gani, ya kwasa ya kai shagonsa. Ko da mutane suka fito, sun yi mamaki da suka ga kayan marmari masu kyau nunannu masu zaƙi a shagon Malam Bukar. Amma hakan ya sa su farin ciki sosai, domin hakan na nufin mai siyar musu da kayan itatuwa mai kyau ya dawo. Shi kuma gogon naku, wato Malam Jibrin, sabida kunya da baƙin ciki ya kasa ma fitowa daga gida, ya rufe shagonsa ruf. Ko unguwa zai fita sai ya rufe fuskarsa sabida kunyar mutane. Wata rana dai ya fito ya saɗaf saɗaf za shi unguwa, sai wani tsoho ya gan shi, ya ja shi a jiki, ya ce, "Malam Jibrin, na san komai da yake faruwa, amma kar ka ɓata lokaci gurin neman afuwar ɗan uwanka, wato Malam Bukar. Lokaci bai ƙure ba, za ka iya yin gyara, ka yi kuskure a baya, amma fa idan ka yarda kenan, ka je ka nemi afuwarsa kuma ka sauya halayenka, ka zama mai tausayi ga jama'a, ka zama mai kyauta, ka zama mai sassauci a gurin kasuwancinka. Hakan zai sa kai ma kai ta ci gaba a rayuwa." Malam Jibrin ya ɗauki wannan shawara, ya yi nadama ƙwarai da gaske. Ya je har gida ya je ya nemi Malam Bukar, ya nemi gafaransa. Malam Bukar ya yafe masa. Shi kenan Malam Jibrin ya sauya halayensa. Sauyawarsa ke da wuya kuwa komai ya dawo masa daidai. Gonarsa ta fara fitar da 'ya'yan itatuwa masu kyan gaske. Ya sassauta farashinsa, mutane suka dinga zuwa suna siyayya a gurinsa. 'Yan albarka, wani darasi kuka koya a cikin wannan tatsuniyar? Ina jiran amsar ku a comment. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera. Kada ku manta, ku danna subscribe domin bani ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin tatsuniyoyi. Na gode.